A yau zan nuna muku yadda za ku dinga samun kuɗi da Monetag a wannan lokacin na World Cup na 2026. Domin wannan bidiyon tana da matuƙar amfani, zan nuna ma hanyar da za ka dinga samun kuɗi a online, hanya mafi sauƙi kuma kuɗin da yawa kuma a huce ba tare da wahala. Farko dai yana da kyau ka san me zan faɗa ma a wannan bidiyon da yadda za ka samu kuɗi. Abu na farko shine a ƙarƙashin bidiyon nan zan ajiye ma link ɗin da za ka shiga ka yi rijista da wannan Monetag ɗin wanda suke biyan kuɗi. So su menene Monetag ɗin? Monetag dai website ne wanda me za ka iya rijista da su idan kana da page naka wanda kake posting a ciki, ko kana da social media account da sauransu, wanda zai baka dama da ta hanyar amfani da Monetag ka dinga samun kuɗi ta hanyar me? Ta hanyar smart link ɗinsu, wanda za ka dinga samun mutane, followers ɗinka ko masu karanta labaranka a pejinka za su dinga kalla ta hanyar wannan link ɗin, ka dinga samun kuɗi. Ma'ana talla za a dinga gani ta hanyar rajista da su, mabiyanka za su dinga ganin talla, ka dinga samun kuɗi. So kamar yadda muka sani cewar a duk bayan shekara 4 babu wani lokaci da ya fi samun higher engaging a intanet, aka fi samun viral da samun engaging fiye da lokacin World Cup. So World Cup dai kamar yadda muka sani wasanni ne ko kuma team ne wanda har guda 39 suke taka rawa a cikinsa. Sannan ana yin matches, ma'ana wasanni aƙalla guda 104, wanda kowane wasa yana jan hankali, ana samun tarin abin nan engaging a lokacin duk da ake wasan da bayan an gama shi da sharhinsa da duk abin da kai wanda ya shafi wannan. So mutane da yawa suna zuwa online a wannan lokacin kuma suna zama engaging sosai saboda World Cup. So wannan babbar dama ce a gare ka ta hanyar amfani da Monetag domin ka samu kuɗi. So su Monetag ɗin nan ya ake a samu kuɗi da su? Hanyar bari in nuna ma yadda za ka yi ka samu kuɗi da su. Farko dai zan shiga cikin abin nan, zan shiga cikin wayata, zan danna screen recording kai tsaye in nuna ma yadda za ka yi dalla-dalla ka san ma me Monetag ɗin. Farko dai idan ka shigo cikin browser ɗinka kamar yadda kuke gani a kan screen, a gashi nan kun ga na kewaye nan. Nan kawai na shigo cikin browser ɗina ne na rubuta Monetag. Kawai za ka iya shiga cikin browser ɗinka ka rubuta Monetag. Kana rubutawa za ka ga duk ma bayanansa a cikin Google. Don haka su ba ɓoyayyun kamfani ba ne ba. Na farko dai kamar yadda kuke gani a nan ga official website ɗin Monetag nan. Kun gani? An sa Monetag for publishers. Ma'ana Monetag wanda za ka dinga samun kuɗi ta hanyar duk wani wallafe-wallafe da kake a intanet. So shine kamar yadda kuke gani Monetag akwai abin da ake cewa abin nan CPM, CPMs. Ma'ana CPM ma'ana kamar wani a ce magwaji na biyan kuɗi. A ce misali duk mutum 1,000 idan suka kalli tallanka, misali a ce za a baka $1, $2, $3, $1. To su nasu suna da babban CPM wanda mai bi kamar yadda kuka gani a nan gashi nan na get CPMs kamar yadda kuke gani up to $25. Ma'ana kana da damar da za ka iya samun kuɗi ta hanyar talla da za a kalla idan kai rajista da su har $25 per thousand views. Ma'ana duk mutum 1,000 in suka ga tallan nan naka akwai yiwuwar ka dinga samun $25. Kaga ina ga a ce ka samu view dubbai, kaga za ka samu kuɗi sosai kenan da su. So ya za a yi kai rijista da su? Yadda za ka yi rijista da su kawai za ka zo ka danna wannan official website ɗin nasu ne ka shigo ciki. So kana shigowa ciki kun gani na farko a nan gashi sun sa me "Invite a friend to Monetag and get rewards." Na farko ma abin da nake so ka sani shine bayan misali idan kana da website, idan mutane suka kalli tallanka ta hanyar smart link za ka samu kuɗi. So ba wai iya website ba, afwan, har social media handles ɗinka za ka iya samun kuɗi da shi ta hanyar Monetag. So bayan wannan ma kana da damar da za ka iya gayyata abokanka su zo su rijista da Monetag ka samu commission. So don haka a wannan ƙarƙashin bidiyon zan ajiye muku link ɗina na ina gayyatar ku da ku zo ku rijista da Monetag ta hanyar link ɗina wanda za ku yi rijista ne za ku dinga samun kuɗi kamar yadda na faɗa. Kuma su Monetag ɗin nan suna hanya ne biyu.
Idan misali, kamar yadda na faɗa, kana da platform naka, kana amfani da online wajen publishing ɗin ko menene, so za ka iya rajista da Monetag domin ka samu smart link ka dinga samun kuɗi. Idan kuma kai babban ɗan kasuwa ne kake so ka samu gurin da za ka ga ai ma talla mai kyau, za ka iya rajista da Monetag, su ma ka ba su talla su dinga ma talla domin ka daɗa samun ciniki da customer da abin da duk kake buƙata. So kamar yadda kuke gani dai, inda na kewaye ɗin an sa "Invite a friend to Monetag and get reward." Idan ka gayyaci abokanka za ka samu, za su biya ka lada, shi ma za ka samu kuɗi kenan. So za ka iya danna "Get start today" a nan. Idan ka danna, kun ga me? Ni already na yi register. Kafin mu je get start today, misali ni already na yi register da su. Idan kuka zo ku sababbi, za ku danna gurin da na kewaye mai layi layi uku nan, za ku danna kansa. A nan za ku ga an sa ga sign up. Kun gani? Duk wanda yake sabo bai taɓa rajista ba zai danna sign up. Idan kuma ka taɓa rajista, za ka danna log in, amma dai sign up zan danna a nan. Idan ka danna sign up, so a nan zai baka dama ka sa email ɗinka ka yi rijista, shi kenan. Idan ka yi rijista, zai kawo ka wannan pejin da kuke gani irin nawa. So zan muku zooming in. Kamar yadda kuke gani a nan saman nan, gashi nan an sa 00 dala. Idan ka samu kuɗi a nan, zaka ga balance ɗin kuɗin da ka samu. Sannan a nan kuma idan ka zo nan gefe, kamar yadda kuke gani nan, ga wasu layuka kwantattu guda uku. Shi ma idan ka danna kansu za ka ga option da yawa. A nan kun ga a nan idan sabo ne kai, ga gurin da aka sa direct link, watakan smart link. Za ka iya danna kan gurin. Idan baka da link ɗin, za ka samu. To don haka bari mu danna mu gani. Idan sabo ne, a nan za ka ga link guda ɗaya wanda za ka iya customizing ɗinsa. Idan kuma kana son ka kuma ƙirƙirar wani link ɗin, za ka iya ƙirƙira. A nan abin da ake nufi, za ka iya ƙirƙirar link da yawa kamar guda adadin duk da kake so. Za ka iya, misali idan ni ne, kadara a ce ina amfani da Facebook, ina da website ɗina, ina amfani da wasu sauran social media ɗin. So zan iya ƙirƙirar link kowanne in sa masa suna, in sa wannan link ɗin nawa kamar yadda kuke gani a nan. Misali sai na ƙirƙiri wannan link ɗin na ce na Facebook, na sa FB, ma'ana na Facebook ne. Zan iya zuwa in kwafe shi, ga shi gurin kwafa. Idan na posting, zan iya sa link ɗin a ƙarƙashin wannan posting ɗin. Duk wanda ya clicking zai ga talla har guda huɗu, ni kuma Monetag za su biya ni. Kuma tallan da Monetag suke sa, suna sa higher quality talla ne, ma'ana ba talla wanda yake mara inganci ba, talla wanda zai iya mutum ma ƙila yana zaune ne yana neman inda zai sai wani abu da yake buƙata, amma bai san yadda zai gani ba ko ya siya ba. So ta hanyar tallan Monetag zai ga wannan tallan ya siya. Ma'ana kaga tallan su ma yana taimakawa mutane ne wajen su samu abin da suke buƙata. So wannan shine zaka kwafi wannan link ɗin idan ka zo. Idan kuma misali sabo ne kai, baka ma ga link ɗin ba, zaka iya zuwa gurin add link, direct link ɗin nan, sai ka danna add link, ka cike ciken duk da zaka yi, shi kenan. Sai hanya ta biyu da zaka samu kuɗi shine ta hanyar mai gayyata abokananka. So kamar yadda na ce, zaka iya gayyata abokananka. Idan ka dawo gurin wannan layukan guda uku, ga su nan, wannan ɗin nan dai, kana dannawa a nan ƙasa kun ga an sa referral program, gashi nan na kewaye. Shi ma idan ka zo ka danna referral program, kamar yadda kuke gani a nan, kawai za ka ga na farko adadin mutanen da suka yi rijista da kai ta ƙarƙashin ka, sannan kuma ga gurin da za ka kwafi link ɗinka ka ajiye. Misali idan ka zo, kamar yanzu na yi muku bidiyo, idan kuna so ku rijista, ba sai kun je kun wani searching kun ta wahala yadda za ku je ku yi rijista da Monetag ba. Wannan link ɗin zan ajiye muku a gurin comment na farko da kuma ƙarƙashin description na bidiyon. Kawai za ku danna link ɗin ku zo ku rijista da Monetag domin ku samu kuɗi. Za ku iya samun kuɗi aƙalla ta wa'innan hanyoyin da na faɗa, ko dai ta hanyar ka danna ka sa smart link a biya ka ta hanyar ganin talla, ko kuma kai referring, kai bayani akan Monetag, mutane su gani su danna link su rijista, kai ma ka samu kuɗi. So wannan shine Monetag da kuma yadda za ka dinga samun kuɗi da shi a wannan wasa na FIFA na 2026. So fatan kun ƙayatu, sannan ka manta ku danna link ɗin na ƙarƙashin bidiyo da gurin comment ku rijista da Monetag domin fara samun kuɗi kuma a online yanzu yanzu. Naku Abba Pocket Tech, sai mun haɗa a bidiyo na gaba.